Kuma har samun 8:30.
A'a, ai dama da muka yi magana. Na sai tsaro na Allah ne.
Gaskiya ne.
Mu abin da gwamna yake cewa a tura jami'an tsaro cikin tsaro.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh, jazakallahu
A kawo ku nan kuma a mai da ku gida a cikin tsaro.
Jazakallahu khairan.
Wallahi abin da yake shi sa muka yi magana da su jami'an tsaro, suka ce za a zo saura kwata.
Hafizakumullah.
To malam sai birit.
Wallahi na ta zama.
Ya kamo hanya.
8 saura kwata ta yi.
Eh.
Sai na guji ka a makarantar da
A'a, ba za a yarda da ita gwamnati ita ce ta sa nata rikodin ɗin, shi za a amfani da shi a ta gidajen rediyo, shi za a ba.
Ba layi.
Ba da wanda duk ya ɗauki wani abu yana da damar ya ɗauka a cikin gidajen rediyon da aka yi, amma ba za a yarda wani ya zo ya rikodin wani abu. In an shiga proceeding za a yi, za su ɗauka, za su watsa labarai insha Allah.
Ku biyo ni.
Alaikum assalam.
Shi ne yake tafiya da mutanen su guda biyu ga sunan masu
Mutum biyu ko? Da wannan da wannan kenan? To shi kenan.
Godiya mai yawa ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci, kuma ba ma alfahari, amma dai mu kam alhamdulillah, sha'anin tsaro a Kano mun gode wa Allah muna da shi. Kuma jami'an tsaro dukanmu, 'yan sanda, sojoji, sojojin sama da Road safety, dukansu da civil defense, mun haɗa kanmu kuma muna tabbatar da aiki na tsaro a Kano yana gudana kamar yadda ya kamata. Kuma godiya ga Allah ga wannan mukabala ana yi a kaya dai ga yadda jami'an tsaro suke domin mu tabbatar da ba wani abu na tashin hankali, a yi shi lafiya kuma a tashi lafiya. Alhamdulillah, gashi yana gudana lafiya, kuma ma an kusa gamawa cikin ikon Allah, kuma ana yin shi lafiya din, kuma insha Allah za a tashi lafiya. Kaga duba da kaga yadda jami'an tsaro suke a nan, ba mu kaɗai ba, da DSS ne, civil defense ne, duk ga mu nan. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To CP, ko su da rahotanni na yawo cewa ana tunanin an kammala wannan mukabala, Malam Jabbar ba zai koma a gidansa ba, ana tunanin cewa za da ku za ku tafi da shi. Me gaske za ka ce game da
Ni ba zan iya ce komai akan wannan abu ba, domin ana yi kuma wannan gwamnatin ne ke gudanar da abin da ke faruwa yanzu, ba jami'an tsaro ba ne. So saboda haka mu muna tabbatar da tsaro, alhamdulillah. Idan sun gama mukabalan su, duk shawarar da suka yi, wannan ya rage ga gwamnati.
Ta wannan al'amarin karara ba kunya ba tsoron Allah. Me kace, Abdul Jabbar?
Kan kuma ta ko ta kika da ne bayanin ta. Majalisi na huɗu a na 84, wai hanya ta tabbatar da duk mai son ya ga gaskiya a fili ya koma maraju. Wa ya koya wa Anas wannan ƙarairayi? Mughira bin Shu'ba. Ku koma darasi na 84, Jawful Fara.
Na gaba wanda wato za ka yi mamaki a ce mutum ya zauna ya shirya wa ma'aiki sallallahu alaihi ya ce wai ma'aiki ya tura kaza da kaza a yi kaza.
Shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci, na biyu yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Kuma abin da ake buƙata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto wa mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗe littafin karanto wa mutane. Don haka da girma kwamishinan harkokin addinin musulunci, wannan shine verdict, shine hukuncin da ni a matsayina na shugaban wannan zama da kuma abin da na hankalta na nazarta na gani shine waɗannan tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa a kansu ba. Ya yi ta kan kewayawa, ya yi ta kewayawa, amma babu wata tambaya guda ɗaya da ya tinkare ta gadan-gadan ya ba da amsa a kanta. Wannan kuma ya rage ga wato gwamnati ta nazarci wannan abin, ta san matakin da za ta ɗauka. Allah ya dace da mu. Muna godiya ga ni musamman, ina godiya akan wannan alfarma da aka yi mun, ba don na fi kowa ba aka bani wannan matsayi na shugabantar wannan zama. Wannan al'amari ne mai girma, na ji girman sa ƙwarai da gaske. Ina gabatar da godiya mai girma kwamishina, kuma ina fatan za a isar da wannan godiya tawa ga mai girma gwamna Khadimul Islam akan wannan alfarma. Allah ya dace da mu. Abinda dai muka nema shine yardar Allah da kuma kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ra'ayina na faɗe shi tun a gun zaman tun farko, tun da dama matsalar ba su ban tsarin yin ba, ban sanya za a gudanar balle in ba su shawarwari, domin fatan mu dai a samu nasara a zaman, a samu mafita ga wannan addini. Sakamakon cewa ba a taɓa ni wurin tsarawa, sai da na zo nan na ga tsarin da tsarin na ba su shawara cewa a gaskiya magana akwai buƙatar mawdu'an nan maimakon yawaita su haka a bar su kamar ɗai ɗai, kuma a bar lokaci isasshe. Ba ƙurya ce buƙatar mu ba, buƙatar mu shine ina gaskiya take, mu samo wa addinin mu mafita. Shi ne abin da ya kamata mu yi tarkizi a kai. Shawarar da na ba su kenan.
Idan gwamnati ta sake shirya wannan muƙabala, Malam Jabbar zai zo?
Me zai hana, tun da dai shi al'amari na addini, hidimar addini ai ibada ce. Sadda aka kuma nema na zan zo.
To ana a wannan taro an buƙaci da Malam Jabbar ka nemi afuwa, za ka nemi afuwa?
In laifi na tabbata zan nema.
Amma a yau ba za ka yi ba.
To ai ba a tabbatar min da laifin ba. Abin duk da na faɗa na kawo ba ɗaya da aka warware min cewa ba haka yake. In aka warware min ai ba ma sai an nemi na nemi afuwa. Ni da kaina zan yi.
To Malam Jabbar bai gamsu da wannan muƙabala da aka yi?
Ai in sabila nan ba a tsarin muƙabala da gyara yadda aka tsara muƙabala da an nemi shawara.
Abu na gaba, kamar yadda na faɗa, za mu rubuta wa gwamnati report bisa ƙa'idar aiki, kuma za mu samu gwamna yanzu gaba da gaba mu ba shi rahoton abin da ya faru, amma za mu mai da shi a rubuce mu kai wa gwamnati. To ra'ayin gwamnati ne kuma ta ɗauki mataki na gaba, amma ni yanzu a kwamishina ba zan iya cewa ga abin da za a yi ba tunda ba a ba da umarnin a haka ba, sai an ji rahoto. Amma dai an yi abin nan lafiya, an ƙare lafiya, ba wanda aka tozarta, ba wanda aka ci mutunci, kuma alhamdulillah kowa ya koma gida lafiya.
To akar makallahu, Malam Jabbar a yayin da ake wannan muƙabala ya ce mun lokacin da aka bayar ya yi kaɗan, kuma ba a bashi dukkanin abubuwa ko ka'idoji da yadda muƙabala za ta kasance.
A'a, a'a, ai ka san ɗaukanni kenan, amma kaka taɓa ni. Shi ya nemi a bashi dama, ba malaman ba ne.
Kaga ko wanda ya ce a zo a yi kokawa sai da ya shirya.
Amma ce lokacin ya kaɗan.
Saboda haka da aka zo kowa an ba shi equal time, su minti 10, shi minti 10, su minti 5, shi minti 5. Kuma tambaya suke jihowa kwaɗe da ka ce kaza nuna gurin, kawai ya nuna mana an huta. Ai tambaya kwaɗe ce wace aka a mai da karatu ba. Ka ce kaza, ina gurin? A gashi a littafi na kaza, shafi na kaza. Duk littattafan da ya zo da su ai bai nuna ko ƙwaya ɗaya ba. Saboda haka ba laifin mu ba ne. Ba za ka sa bal ba, ko bal da ake yi a duniya ai sai an ce minti 30 za a yi a juya bayan minti 30. Ko mulakama da ake yi, kutufo da ake, sai an ba da mintuna, ba a yin sa kai tsaye. Ba za a ce a baka dama tun daga dare tsaye sai mu shekara muna yi.
To akar ya buƙaci cewa a ba da sake shirya wata muƙabala.
Wannan za mu sanar da a cikin request ɗinsa, a rahoton da za mu bayar za mu ba gwamnati cewa ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Shikenan gwamnati kuma ya rage nata. Amma mu an turo mu mu zo mu conduct ɗin muƙabala, mun yi, an yi lafiya, an ƙare lafiya, jama'a kuma sun ji, alhamdulillah.
To na mataki za a na gaba?
Shi nake gaya maka, matakin gwamnati ce za ta faɗa, amma mu za mu ba ta rahoto tun daga yau, kuma gobe za mu rubuta shi a rubuce bisa ka'idar aiki, mu tura fayil, kuma gwamna za mu yi magana da shi gaba da gaba.